Da wata a ƙasa, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Momi ta ce, Asiya, abinda Tabarni take faɗa gaskiya ne, dama abinda kika aikata kenan a garin ku kika gudo. Asiya ta shiga girgiza kanta, hawaye yana zuba a fuskar ta, ta zube kasan kafet tana ci gaba da girgiza kanta haɗe da wani irin kuka mai ban tausayi. Tabarni ta ce, haba Hajiya, ai mara gaskiya ko a rogumi yake yi, baki ga yadda ta razana na lokacin da ta ganni lo. Wallahi duk abin da na faɗa dangane da ita gaskiya ne. Jiki a sanye Momi ta nemi guri ta zauna tana kallon Asiyan da mamakin abin da ta aikata. Prof ne ya sauko daga sama ya ga Asiyan durƙushe tana kuka, su kuma sun zuba mata ido. Cikin ɓacin rai ya ce, me yake faruwa ne? Na ga Asiya tana kuka kuna kallon ta. Momi ta kalle shi a natse ta ce, yalla bai, zo ka zauna ka ji aikin da Asiya ta yi a garin su, ashe ƙauyen su Tabarni take. Prof ya zauna kusa da ita yana kallon Tabarni, fuskar sa babu yabo babu fallasa, shi san baya son gutsuri tsoma irin na mutane. Ta ce, Tabarni, kin san wannan yarinyar ashe? Masha Allah, dama haka muke so mu ga wanda yake da alaka da ita. Prof ya warware wa Tabarni yadda aka yi suka tsinci Asiya da yadda suka dinga fama da ita, sanar da su daga wani gari take. Tabarni ta ce, Alhaji, wannan yarinyar ai ba za ta so ta koma cikin garin Fanisau ba, saboda ta san mummunan aikin da ta tafka a garin. Kisan kai ne kawai yarinyar nan bata yi ba, amma ta yi sanadiyar shiriri cewar Alhaji Bawa, mutumin da ya rufa mata asiri ya aure ta a lokacin da kowa ya guje ta. Nan Tabarni ta warware wa Furab zare da abawa abin da ya faru wanda ya saka Asiya guduwa domin ta tsira da ranta. Furab shi ma abin ya daure masa kai sosai, ya jima yana kallon Asiyan kafin ya girgiza kansa ya kalli Tabarma a natse ya ce, yanzu a jikin mutumin da wannan al'amarin ya faru da shi? Yana nufin Alhaji Bawa. Tabarni ta ce, to jiki dai za a ce da sauƙi Alhaji, amma al'amarin na Alhaji Bawa kullum ƙara gaba yake yi. Prof ya ce, Allah ya bashi lafiya, yanzu tunda mun san inda Asiya take da iyayenta, insha Allah za mu shirye zuwa garin tare da ita domin mu sada ta da iyayenta da shi mijin nata, ta nemi afuwarsa ga baki ɗaya. Amma haƙiƙanin gaskiya abin da ta yi ba daidai ba ne, sha'anin ƙuruciya ne kawai, Allah ya kyauta. Suka amsa da amin. Asiya da rarrafe ta zo ta riƙe kafafun Prof tana kuka take faɗin, Daddy, kai min rai don girman Allah kada ka ce zaka maida ni garin mu, wallahi kashe ni za su yi. Ni ba na son Alhaji ba, ni ba mijina ba ne. Daddy, idan kuka maida ni garin mu karatu na fa? Kada ka manta kai fa kai min alƙawarin cewa zaka zama uwa da ubana. Daddy, ka cika alƙawarin da ka ɗauka, ni ba ni da iyaye sai ku. Prof ya dinga kallon ta cike da tausayi ya ce, Asiya, dole ne mu je da ke garin ku, mahaifinki shike da iko da ke. Bayan shi ga na yi aure a kanki, tilas mu je mu zauna da su domin mu san abin yi. Tabarni ta ce, ai tuntuni ya sake ta sai ki uku. Prof ya ce, subhanallah. Tabarni ta ci gaba da cewa yana fitowa daga asibiti ya je har ƙofar gidan mai shanu ya yi sallama da shi, ya mika masa takardar sakinta. Prof ya ce, to alhamdulillah, na ji daɗin faruwar wannan al'amari, yanzu za mu je ta nemi gafarar mahaifinta bisa bijirewar umarninsa da ta yi. Sannan kuma da kaina zan kai ta fadar mai gari na sanya a kira shi tsohon mijin nata ta bashi haƙuri don abin da ta aikata masa. Tabarni ta ce, to hakan yayi Alhaji, Allah ya kiyaye gaba. Asiya gefe ta koma tana goge fuskar ta, wani irin haushin Tabarni take ji. Cikin bacin rai Momi ta shiga yi wa Asiya faɗa kan abin da ta aikata. Asiya na kuka ta ce, Momi, ba na son sani, shi yasa anji ba zan iya amince masa ba. Dan a lokacin ma ji nake kamar na caka masa wuka na kashe shi na huta. Prof ya ce, subhanallah, ya kalli Momi yana ƙoƙarin miƙewa ce, maganar nan ta isa haka, tunda dai an yi abin ya wuce sai a bari, kuruciya ce kawai ta ɗebe ta a lokacin. Dama kuma irin wannan abun ake gudu ga auren dole ga waɗanda ba sa so. Na ji daɗi da al'amarin ya tsaya iya haka, bata aikata abin da take faɗa ba yanzu. Jiki a sanyaye ta ce, shikenan, Allah ya kyauta ya kiyaye gaba. Ya kalli Tabarni ya ce, ranar Asabar za mu je can garin naku, sai ki yi mana jagora. Tabarni ta ce, to Alhaji, dama ranar zan koma gida, sai mu tafi tare da ku. Bai ce komai ba ya fita daga falon. Mami ta mika Tabarni kaya cikin manya-manyan ledoji guda biyu ta ce, ki je da wannan, insha Allah ranar Asabar idan kin zo zaki tarar da wasu na haɗa miki. Tabarni ta dinga godiya kamar za ta yi sujjada. Ladidi yayarta na taya ta. Sallama suka yi wa Momi suka miƙe tare da yake dama Ladidi ba a gidan take kwana ba, tana da ƙaramin gidanta da Prof ke biya mata kuɗin haya can tsallaken layin su. Idan ta zo tun misalin 6:30 na safe ba ta tafiya sai ta gama komai da duk abin da suke buƙata. Madam Semi zuwan ta biyu asibiti tana duba Baba Tunde sosai ta sausaya masa, kuma ta shiga da ta sanin taimakon Asiyan da ta yi ganin tana nema ta jawo mata masifa. Kuka ta dinga yi tana bashi haƙuri. Baba Tunde kuwa jin ta kawai yake yana kallon ta, yana so kawai ya samu sauƙi ya kama yar iska ya sa a yi ta azabtar da ita har sai ta faɗa masa ina ta ɓoye yarinyar nan. Dan duk bai yarda ba irin maganganun da take masa na cewar ba ta da alaka da Asiya, bayan kuma haɗuwarsa ta farko ta tabbatar masa da cewar yarta ce. Yana ganin cikin maganar ta babu shakka akwai lauje cikin naɗi. Yana ganin ta shirya wannan makircin ne don domin ta ci kuɗin sa. Hafiz kam duk sanda zai tuna al'amarin dariya yake yi sosai, dan sai da ya kasa ɓoye maganar ya faɗa wa Huzaifa labarin Asiya da yadda suka tsince ta da kuma abin da ta aikata a garin su wanda ya zama silar guduwarta. To su ma mamaki suka yi sosai da sosai, lokaci guda suka ji suna sha'awar ganin yarinyar ido da ido saboda yadda al'amarin ya girgiza su. Hafiz ya ce kuma kada ku ɗauka babba ce, Farhana ma ta girme ta, sai ta fi Farhana girman jiki. Duka bata fi 15 years ba, amma wai ita ke aikata wannan aikin. Yana dariya yake magana. Isaac ya ce babu shakka yarinyar nan yar daba ce ko a can ƙauyen nasa ma. Amma nan idan ta ce za ta aikata wannan iskancin ubanta za a ci wallahi. Ni sai na jima ina sha'awar ta wallahi, so nake in ga za ta iya aikata wannan ɗanyen aikin a kaina. Wallahi sai na ci ubanta, sai na yi galgala ta. Na cinye ta tsaf, sai na ɗaukar wa mutumin da ta yi wa wannan iskancin fansa. Huzaifa ya ce kai, ni kuma wallahi tsoronta nake ji, haka kawai ina ɗan jin daɗi na ta kassara ni. Duk hukuncin da zan yi mata ba zan wuce ba, kai ma ka yi ta ka tsantsan. Cikin rashin damuwa da kulawa Hafiz ya ce gaya, kana da damar da zaka nuna mata kai ɗin namiji ne, don wallahi ni ma taɓa na haushi sosai. Tsanar da nake mata ta sake ninkuwa saboda martabar mu da ta taɓa. Isa ya ce kai ne ai zaka haɗa da ita, zan je da sigar ina son ta da aure, daga nan na shigar da kaina sosai sannan na ci ubanta. Sai na kwakule ta wallahi kuma na ɗaure mata baki mu har a gaya mana duniya. Hafiz ya ce sai an kwana biyu za mu tsara yadda za a yi. Da wannan shawarar suka rufe maganar da suke yi suka shiga wata. Asiya komai take yi cikin rashin jin daɗi take yin sa, duk lokacin da ta tuna za su je gida sai gabanta ya faɗi, don har ɓuya take ta ci kukanta ta koshi. Momi da Farhana ma sun fahimci sauyawarta. Prof da ya ga tana salo salo ya shiga rarrashinta da faɗin idan sun je zai nemi alfarma gurin babanta kan ya bar ta a hannunsa har ta kammala makaranta. Wannan maganar ce ta sanya ta sakin jikinta ta shiga walwala da mutane. Ranar Asabar ranar tafiya, babu yanda Prof bai yi da Hafiz ba kan ya shirya aje da shi, ya kai gashi ido ya ce ba zai je ba. Haka Prof ya haƙura ya ƙyale shi suka tafi suka bar masa gidan shi kaɗai. Damar da ya samu kenan ya kira Tita a waya ya ce ta zo gida ta same shi. Dan ko ofis bai je ba, so yake ya rakashe sosai tunda masu takura masa ba sa gidan. Dama baya son yana neman Tita a ofis saboda rashin sakewa da kuma saka idon mutane. Tita ta zo gidan suka haye benansu suka buɗe shafin iskanci kala-kala inda suke mu'amala da juna ke ce masu aure ne. Tunda suka shiga garin Faniso Asiya take kuka a mota, sun bata ƙaunar ta sake yin tozali da waɗannan mutanen guda uku, Alhaji Bawa Gaji da kuma Ɗan Ladi. Har ta ƙara rayuwarta ta duniya ba za ta taɓa mantawa da su ba. Kai tsaye fadar mai gari suka nufa, Tabarni ce ke ta nuna Dalha hanya har suka isa fadar. Dalha ya samu wani wuri ya yi fakin ɗin motar, mai gari da mukarrabansa na can bakin wata katuwar bishiya a zazzaune kan tabarma suka ga katuwar mota mai kyau da ɗaukar ido ta yi fakin. Prof ne ya soma fitowa sannan suka fito ga baki ɗayansu. Asiya sai ɓuya take bayan Prof, jikinta na rawa. Kai tsaye fadar mai gari suka nufa. Mai gari Halilu na ganin Profeso na tunkaro inda suke sai kawai ya miƙe tsaye yana gyara babbar rigarsa. Sai dashar bakinsa yake, jama'ar fada suka bi shi da kallo cike da mamaki. Sun rasa mai yasa mai garin garin nasa yake haka, duk sanda ya ga bako ya shigo garin ya fahimci mai kuɗi ne sai ya watsar da mulkin nasa a maimakon ya zauna a hakimta akan kujerarsa a zo a gaishe shi tun da garinsa aka zo, a'a shine yake miƙewa da gaggawa yana miƙa gaisuwarsa. Mai gari Halilu baya nuna mulkinsa a ko ina sai a iyakacin cikin garinsa. Alhaji, sannun ku da zuwa, sannu sannu, ai tun daga nesa na hango zuwan ku na san babu shakka muhimman al'amari ne ke tafa da ku. Mai gari ne yake wannan maganar yana ta faman gyara babbar rigarsa. Farabe ya miƙa masa hannu suka gaisa yana faɗin ƙwarai kuwa muhimmin abu ne ke tafa da mu, shi yasa ma kai tsaye na ce mu nufo fada dan ta inda aka hauta nan ake sauka. Mai gari ya ce babu shakka maganar ka haka take. Alhaji, ku zauna ga gurin zama nan. Sunana Prof Aliyu Nasir Adahama, mamallakin Adahama Motors and Spare Parts. Ina zaune a wannan jihar wato Kano. Wata ranar Alhamis da ta wuce ni da iyalina mun dawo daga Zaria muka tsinci wannan yarinyar kan titi kwance. Prof ya shiga warware masa abin da ya faru, komai bai rage ba sai da ya faɗa masa, kana kuma ya sanya Asiya ta buɗe fuskar ta. A tashi suka zabura ganin Asiya ta yar gidan mai shanu, yarinyar da suke nema ruwa a jallo. Mai gari ya buɗe bakinsa zai magana, Prof ya tare shi ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce ranka shi daɗe, ban tare numfashinka ba. Mai gari ya yi shiru yana muzurai da haɗa rai da watsawa Asiya harara. Prof ya ce na san kana so ka yi min bayani kan irin abin da ta aikata wanda ya yi sanadiyar guduwar ta daga garin, to na samu labarin komai daga bakin waccan baiwar Allah da ta kasance kanwa ga mai aikin gidana Ladidi. A ranar da ta je duba yar uwarta ta yi tozali da Asiya a gidan nan take shaida mana duk abin da ya faru a baya. Wannan dalilin ne ma ya sanya na ce mu sauka a fada domin a warware matsalar. Yanzu ina so ya ya tura a kira mahaifin yarinyar nan da tsohon mijin nata. Mai gari ya tashi na kusa da shi ya ce maza maza ya je gidan mai shanu ya taho masa da shi. Ya kalli wanda yake gefen hagunsa shi ma ya ce da shi yayi maza maza ya je gidan Alhaji Bawa ya ce ya zo fada za su tattauna magana. Mintuna 10 wanda aka tura kiran mai shanu ya dawo ya zube gaban mai gari ya ce Allah ya taimake ka, na samu labari daga bakin makotan mai shanu cewar yau kwanan sa biyu da barin garin nan shi da iyalinsa.
Mai gari ya zabura yana kallon ɗan aikin ya ce, mai shanu ne ya bar garin ba tare da na sani ba? Magatakarda ya ce, ran kai da shin ka manta abubuwan da ke faruwa kenan? 'Ya'yan Alhaji ba sun ɗauki alƙawarin ƙona gidan mai shanu har in dai ba su ɗauki fansar abin da 'yarsa ta yi wa ubansa ba. Ina kyautata zaton wannan dalilin ne ya sanya mai shanu yanke wannan hukuncin. Mai gari ya yi shiru yana zulumi. Asiya kuka take yi sosai, tana ƙaunar baban nata, ta san wani abun duk bayan kansa ba ne, Gaje ce ke zuga shi. Farab ya ce, amma abu bai yi daɗi ba wallahi, na so na samu mahaifin yarinyar nan mun tattauna da shi. Kafin ya karasa maganarsa suka soma jiyo ɗure-ɗuren ashir ɗin Alhaji Baba. Tun daga nesa suka hango tahowarsa shi da ɗan aikin, yana sanye da babbar riga kawai da gajeren wando a ciki. Kafafuwansa babu takalmi, yana tafiya yana nuni da hannunsa sai zage-zage yake yi. Haka kawai ina zaune a gida ina huta za a ce na zo akwai muhimmiyar magana. Ni akwai wata magana da ta dame ni a yanzu, buri na kawai na ga Asiyatu na rama abin da ta yi min. Shegiya tsinanniyar yarinya, sai na ci ubanki yar butan uwa. Asiya kanta ta sa cikin hijab tana makyarkyata haɗe da nanakar jikin Momi wacce take a tsure, sai zara ido suke ita da Farhana. Farbe ya dinga kallon Alhaji ba tsoho dan kimanin shekaru 70 da wani abin, saboda tsabar zalama da son zuciya shine zai auri yarinya kamar wannan yar 15 years, wani abu sai ƙauye. Alhaji ba ya zo na yana kallon mai gari da faɗin, ba ni goro na ci tukunna kafin wata magana ta fiyo baya, dan na lura da baƙin fuska da ke zaune a gurin. Da sauri mai gari ya mika masa wani katon goro ya karɓa ya raba shi biyu ya soma tauna yana tsotsar ruwa. Farab ya zuba masa ido kawai yana kallon sa. Alhaji ba ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya yana kallon Farab din ya ce, Alhaji, kamar na san wannan fuskar taka shekaru 70 da suka wuce, kamar mun yi aikin dukan mandako da kai. Farab ya fashe da dariya yana kallon sai ya ce, anya ko ni ne Alhaji? Alhaji ba yana tauna goro yana murmushi kamar wani mai hankali ya ce, gaskiya kuma kuna kama da wanda na sani. Fada ta yi shiru, mai gari yana ta tunanin ta ina zai fara. Alhaji ba ya kura Farhana da ido yana kallon ta yana lasar busassun leɓensa. Farhana gabanta sai faɗuwa yake, wata mahaukaciyar dariya zake ce, yau na yi sabuwar amarya, ga ta can yar fara kyakkyawa tamkar ba Indiya, ha ha. Jama'a ku shaida an ɗaura aure na. Ba Farhana kaɗai ce ta shiga rudani ba, har da Momi da take da ta sanin zuwa ta tsani ganin abin da zai ɗaga mata hankali. Gani suka yi Alhaji ba ya miƙe yana tattara babbar rigarsa sama yana nufar inda Farhana ke zaune da faɗin, kyakkyawar amarya ta zo mu je gida mana. A guje Tabarni ta miƙe dan bata manta abin da ya faru ba lokacin da suka je gidansa. Prof ne ya yi gaggawar riƙe masa hannu yana faɗin, Alhaji zauna za mu tattauna abin da ya tara mu. Fuske hannunsa ya ci gaba da tattara babbar rigarsa yana so ya saɓula gajeren wandon jikinsa. Tabarni ta ce, gwara fa ku yi wani abu a kai don wallahi yanzu zai yi zigidar. Da sauri mai gari da Farfesa suka shiga riƙe shi yayin da yake ƙoƙarin fusgewa daga hannunsu, dole sai ya je inda Farhana take. Momi ta miƙe da saurin gaske ta kama hannun Farhana suka bar gurin. Asiya ta miƙe za ta bi su, Furbi ya hana ta, kusa da shi ya zaunar da ita, jikinta sai bari yake. Da kyar mai gari da wasu daga cikin fadar suka zaunar da shi ya zauna yana muzurai da neman inda Farhana take. Sai da ya soma dawowa hayyacinsa tukunna mai gari ya shiga warware masa abin da ke faruwa, ya zabura da ƙarfi yake faɗin, ina matsiyaciyar yarinyar take, yau sai na kashe ta. Furbi ya gargawar kara Asiya wacce Alhaji ba ya kai ma mata mungun duka da hannunsa. Furbi ya ce, haƙuri za ka yi don shine abin da ya cancanta, wannan yarinyar bata aikata maka wannan abin don ta illata ka ba, tsautsayi ne. Da faɗin wannan magana ta Furbi sai kai Alhaji ba ya rikice ya hargitse sosai ya shiga sambatu kame da kunzuma kunzuman ashar. Furab ya miƙe yana kallon mai gari ya ce, mu za mu koma ran kashir ɗaya, babu halin barin yarinyar nan a garin nan tunda iyayenta ba sa ciki, zan dinga aike sa'i da lokaci insha Allah, duk ran da aka samu labarin inda iyayenta suke to sai a sanar da mu. Saboda haka yanzu ka tura akwai kaya mota a kwashe musu muku saduwar alkhairi. Mai gari ya miƙe yana godiya sai washe haƙora yake. Tab, shi zuwan yarinyar ma ya yi masa amfani, ga kuɗi ga kayan abinci. Alhaji ba ya miƙe a zabura zai bi bayan su. Da sauri mai gari ya sa mutane suka rirriƙe shi. Allah sarki Alhaji ba laushi yayi abinka da jikin girma, sai kawai yayi laƙas ya kwanta a gurin, bacci ya ɗauke shi, bakinsa yayi dagaje dagaje da tiƙar goro. Asiya suna shiga mota ta sauke ajiyar zuciya, hankalinta ya kwanta tunda sun fito daga garin lafiya. Yanzu babban abin da ya fi damunta shine sanin ina mahaifinta ya shiga, duk abin da ya faru da shi ta san ita ce sila tunda ta kasa yi masa biyayya. Hawaye ta share tana jin wani irin kunci a cikin zuciyarta. Babu shakka Gaji ta cutar mata da rayuwarta. Kallon su Momi take ita da Farhana suna ta labarin abin da ya faru. Farhana ta ce, Dadi wallahi na ji tsoro sosai, kai Allah ya bashi lafiya, tsoho da shi abin ya bani tausayi wallahi. Prof ya ce al'amarin akwai abin tausayi dama, amma kuma komai idan kan duba yana tafiya ne da kaddara. Kada ku dinga zargin ko Asiya ce ta yi sanadiyar saka masa wannan lalurar, kaddara ce kai, kuma ita da ta san haka za ta faru da bata aikata abin da ta aikata masa ba. Da a ce ta kashe shi ai gwara hakan da ta yi. Allah ya rufa asiri. Asiya na kuka ta ce, Dadi wallahi tsautsayi ne, ni ma ban ɗauka haka za.
Ta kasance ba. Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Prof da Momi suka amsa da amin, suna jin wani irin tausayinta. Momi ta ce, ko dan gaba Asiya, kada ki sake kwatanta irin wannan abin ga wani, hakan ba daidai ba ne, kuma idan baki sani baki sani wannan gurin shine mahaɗar ransu. Kin ga akwai matsala kenan, ki kiyaye. Ta ce, insha Allahu Momi. Bayan kwana 2 da dawowar su gida, Asiya ta ɗan samu natsuwa, sai dai jefi jefi ta kan tuna mahaifinta ta share hawaye ta yi masa addu'ar kan Allah ya tsare shi a duk inda yake. A gajiye ta shigo gida misalin ƙarfe 2 na rana, yau Alhamis babu Islamiya sai boko. Falo ta zauna jikinta a sanyaye, ta cire hijab ɗin wuyanta ta zauna tana lumshe idonta. Susa ta dinga yi tun a cikin mota, al'amarin ya tsananta mata kwana 2 don kusan kullum sai ciwon nata ya tashi. Ganin falon babu kowa ta san Momi na sama. Farhana kuma bata dawo ba, Furuf da Hafiz suna ofis, sai kawai ta dan zage ta zugen wandon makarantar jikinta ta zura hannunta a hankali ta soma susa tana lumshe idonta. Duk sanda take susar wani irin daɗi take ji, sai bayan ta gama ne kuma sai zafi ya biyo baya. A hankali a hankali yake sakkowa daga sama cikin shirin fita da yake ya dan tashi da ciwon kai ne, shi yasa ba su fita tare da Daɗi ba. Yace zai sha magani ya kwanta, idan ya ji dama dama zai biyo bayansa. Ya karaso kusa da ita ya tsaya, hannunsa duka cikin aljihu. Inuwar mutum da ta gani a kanta ita ce ta sanya ta buɗe idonta da suka yi mata nauyi suka yi jawur da su. Zabura ta yi ta yi saurin zara hannunta tana kallon sa. Ya ɗaura kafarsa guda kan kujerar inda take zaune yana kallon ta da murtakakkiyar fuskar sa ya ce, ke kazama, shin me kike sosawa ne a wandon ki? Kullum baki da aiki sai susa hannunki a wando saboda tsabar kazanta. Da kin san kina buƙatar mijinki ne, me yasa kika aikata abin da kika yi? Sai kuma ki zo mana gida kina mana susar wando don ubanki. Ko an faɗa miki nan gidan karuwai ne? Jikinta na rawa ta ce, a'a, bana sosa komai wallahi. Ya ce, ƙarya na yi miki? Girgiza kanta ta shiga yi tana Allah Allah ya matsa daga kanta. Kamshin turarensa duk ya kashe mata jikinta. Ya ce, to maza ki nuna min abin da ke miki kaikayi a wandon ki, ni na san da wanda zan haɗa ki ya sosa miki. Kuka ta soma yi tana girgiza masa kanta. Ya ce, kamar ni har kin iya murɗewa mutum joystick saboda ta'addanci, ke idan aka yi miki haka zaki ji daɗi? Girgiza kanta ta shiga yi, ya ɗan murza goshinsa yana kallon kirjinta ta suka kumburo ta saman rigarta. Dan boturan sun cire, ya lashi leɓensa masu duhu ya ce, wallahi daga yau sai yau na sake ganin ki kina so sannan sai na kama kina buɗe ki. Kin nuna min abin da yake so sa, na gaji da ganin wannan iskancin. Tana kuka ta ce, ni ma ban san sanda nake yi ba. Maybe kuma bani da lafiya ne. Ya shiga watsa mata wani irin kallo, yarinyar nan yan rainin hankali ce. Ya ce, kuma dai menene ke kika sani? Ni dai na faɗa miki, na sake ganin ki kina sosa to sai kin nuna min abin da kike sosawa. Daga kanta ta yi alaman ta yarda, ya ɗauke kafar sai yana jin tsaki ya kama hanya zai fita. Kallo ta bi shi da shi tana jin wata irin faduwar gaba, yana dab da fita Furub ya shigo cikin gidan. Kallon fuskarsa kawai ya nuna masa akwai tashin hankali, da sauri ya ja baya yana faɗin, Daddy, lafiya ka dawo gida da irin wannan lokacin? Gani na shirya zan tafi ofis ɗin. Furub ya yi masa wani irin kallo mara daɗi da nuni ga na gaji da al'amarin ka. Hafiz sun koyar da kansa ƙasa, jikinsa yayi sanyi, babu shakka akwai abin da ke faruwa. Prof ya shige ciki bayan sa Asiya ta ce, Daddy, sannu da zuwa. Hannu kawai ya ɗaga mata. Ya ce, je kira min momin ku. Tana ƙoƙarin hawa sama momi ta sako. Ganin Prof ɗin sai da ta sha jinin jikinta, tana zama ya mika mata wayarsa ba tare da ya ce mata komai ba. Momi ta shiga duba wayar, a take wani irin gumi ya tsinke mata, cikin sauri ta ɗago kanta tana kallon Hafiz da ke tsaye. Take ya ga kwalla ta cika kwarmin idanta, da sauri ya je yana miƙa wayar, gaban sa ya mummunar faɗuwa, shikenan asirinsa ya tono. Pictures ɗinsa ne da Ashinta lokacin da suke rawa a club suna tsotsar bakin junansu. Wasu hotunan sun nuna fasara a fili don akwai wanda suka nuna gashi nan hannunsa kan duwawunta, wani kuma kan nononta. Murya na rawa mami ta ce, Hafiz, wannan wace yarinya ce kuke wannan shaidancin da ita? Shi ya rasa me zai ce, shi ma gumi kawai yake yi. Momi ta buga mata tsawa, ya ce, Momi, kada ki yi kuka don Allah. Furab ya ji kamar ya shaƙe shi, kallonsa kawai ya yi girgiza kansa. Zuciyarsa na yi masa wani irin ɗaci. Momi dai sai da hawayen nan suka zuba ta goge da sauri ta kalli Prof ta ce, yalla baya, ina ka samu wannan pictures ɗin? Ya jima kafin ya yi magana ya ce, ina zaune a ofis Alhaji Ɗanliti ya zo ya nuna min. Ya ce shi ma ya pictures ɗin na yawo a media, yarinyar da suka aikata hakan ce ta ɗora a Instagram da Twitter. Momi ta ce, shikenan kuma yanzu ba mu san irin zagin da muka sha ba daga bakin jama'a, wanda suka san mu da wanda ba su san mu ba. Farab ya goge gumin goshin sai ce, ki kwantar da hankalinki, na yanke hukunci na ƙarshe. Ya kalli Hafiz ɗin da ke tsaye kamar gunki ya ce, sati 2 kacal na baka ka fito da matar aure, idan satuttukan suka wuce baka fito da mata ba to zaka ji ɗaurin aurenka da duk wacce na yi ra'ayi. Yana gama maganar sai ya miƙe ya bar gurin, Momi ma ta bi bayansa. Asiya da ke tsaye ita ma simi simi ta bar gurin, duk ta ga abin da ke cikin wayar, shi yasa jikinta yayi sanyi sosai, tana jin wani irin masifaffen kishi na taso mata. Yarinyar ya bi da kallo cikin rashin ƙwarin jiki ya zube kan kujera yana janyo numfashi da kyar. Daga nan zuwa sati 2 na baka sati 2 ka fito da matar aure, idan kuma ba haka ba To zan haɗa ka da duk wacce na yi ra'ayi. Wannan maganar ita ce ke ta yi masa amsa kuwu a kunne. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.